Man kana yuridu harsal akhirah, wanda ya kasance bukatarsa ita ce rabo na lahira. Idan aka ce alharsu as-sawabu, rabo na lahira, akwai mutumin da bukatarsa ya samu lahira. To idan buƙatar ka ka samu lahira ne, Allah ya ce nazid lahu fi harsihi, za mu yi marƙari a rabon nasa. Don haka yasa duk sa'ilin da za ka yi aiki, ka yi niyyar lahira, ka daina ma niyyar duniya. Idan ka yi niyyar lahira, sai Allah ya baka duniya da lahira. Ka ji hikimar Allah. Wato Allah yana duba zukatanmu ai, ya sani. Ya sani. Saboda haka idan niyyarka ka samu duniya ne, Allah ya sani. Idan lahira ne, Allah ya sani. Man kana yuridu harsal akhira, wanda ya kasance yana nufin ya samu rabo na lahira, nazid lahu fi harsihi, za mu yi masa ƙari ga rabon da zai samu. Wa man kana yuridu harsad duniya, wanda ya kasance yana nufin ya samu rabon duniya, nutihi min hami, za mu bashi a duniya. To kaga ai duniyar da lahira duk na Allah ne. Wa inna lana lal akhirata wal ula, lahiran da ta farko duk namu ne. Saboda ka ga tsarin da Allah ya yi, kuma kaga wannan tsari ba za a canza shi ba. Allah yana gaya mana tsarinsa, an riga an gama. Tsarin Allah shine idan kana son, idan ka yi aiki saboda ka samu lahira, to Allah zai baka duniya da lahira, kuma abin da zai baka a lahiran ya fi aikinka. Idan kana son duniya kaɗai, Allah zai baka duniya. To kuma in ka lura, ba musulmi kaɗai ba, har da kafirai. Saboda haka zaka ga kafiri yana tsafi, yana ganin biyan buƙata. Kar ka ɗauka wai tsafin ne ya bashi, Allah ne ya bayar. Ya biya mar bukatan, tunda bukatarsa duniya ce, sai ya biya mishi. Inda a ce tsafi bai ci, da matsafi bai ci gaba da yin tsafi ba. Saboda haka duk wanda kaga yana tsafi, yana ganin yana ci ne. Amma kuma fa idan mutum ya zama niyyarsa duniya ce kaɗai, mai Allah ya ce, wa ma lahu fil akhirati min nasibin. Shi fa wannan ba shi da wani rabo a lahira. Allah ka tsare mu. To kar ka ɗauka wannan ya shafi kafirai ne kaɗai. Wallahi wannan in ka dubi tafsirai, kamar misali tafsirin al-Imam Shaukani, shine Fathul Qadir, yana juz'i na farko shafin 652, ya ce al-ayatu waridatun fin nasi alal umumi. Wannan ayat ta zo ne ta game mutane karkab. Sai ya ce kafirihim wa muslimihim, da kafiri da musulmi. Saboda kar ka ɗauka kafiri kaɗai ake faɗa, har da musulmi. Don duk mutumin da zai yi aiki saboda ya samu duniya, to kada ya tsammanin a lahira yana da rabo, ba zai yiwu ba. Kuma wallahi wannan shine abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa. In ka duba tafsirinsa, al-Imam al-Qurtubi ya ce zahaba aksarul ulama'i ila anna hadhihi al-aya mutlaqa. Galibin malaman tafsiri sun tabbatar wannan ayar tana magana ne akan kowa, da musulmi da kafiri. In dai kana son ka samu lahira, to kai niyyar lahira kurum. In ko kai niyyar duniya kake so ka samu aiki, Allah bai ce ba zai baka ba, amma dai kar ka yi tsammanin a lahira kana da lada, babu shi. Kuma annabi ya fassara, babu shakka akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Na ɗaya, hadisin Ubay bin Ka'ab. Hadisin Ubay bin Ka'ab, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila minhum amalal akhirati lid-dunya. To Allah ka fahimci wannan larabci na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man amila minhum amalan, man amila minhum amalal akhirati, wanda ya yi aikin da ake yinsa na lahira, lid-duniya, don ya samu duniya, lam yakul lahu fil akhirati nasibun. Manzon Allah ya ce ba shi da rabo a lahira. Wannan annabi ne da kansa ya faɗa, babu wanda ya isa ya canza wannan magana. Yanzu misali idan ana tilawar alkur'ani, don me ake tilawa? Ibada ce ta lahira, ko ba ka ba ne? To za ka samu wani zai hacci nike yake, hacci ne yake, in kana so ma sauka 10,000 ne. To idan ya sauka sai aka ba shi 10,000, Wannan saukar don me aka yi ta? To kada yi tsammanin a lahira idan ana rubuta ladan wanda ya sauke Alƙur'ani za a kira shi. Kar ba yi tunani, saboda aikin lahira ya yi shi don duniya, kuma Allah ya ba shi 10,000. Kaga magana ta ƙare ko? Ai shi ne abin da Allah ya ce, man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha. Za mu bashi. Akwai wanda ma yake cewa to kaga abu, akwai abin da ma musulunci ya halatta, babu shakka an halatta, don akwai abin da shari'a ta halatta. Kamar misali, mutum ne yana da mahaifi ya manyanta, ba zai iya tafiya umra ba, ba zai iya zuwa aikin hajji ba. Saboda haka shari'a ta yarda a nemi lafiyayye a yi tsada da shi ya je ya yi hajji a madadin wannan tsohon, halal ne. To kai ka taɓa zuwa aikin hajji, domin sharaɗin wannan ibadar kenan. Wani ba zai yi ma wani hajji ba, wani ba zai yi ma wani umra ba, sai fa idan shi ya taɓa yi. Saboda haka sai ka ce ka yadda za ka je ka yi wannan haji, sai aka ce to za mu baka miliyan 5, sai ka karɓi miliyan 5 ka soke, aka hau jirgi aka je aka yi aikin haji, an gama. Sai a lahira ana ƙirga hajjin mutane, sai ka ce akwai wanda na je na yi ma wani, a ce to ai wani kai ma, yaya kuma za ka zo nan kana neman lada? Ka yi an biya ka. Kaga wanda ma Allah ya halatta kenan, bare abin da ya zama to bid'a ne. Allah ya samu gane. To wannan hadisi na Ubay bin Ka'ab yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2825. Akwai riwayar al-Imam Bayhaqi da Annabi ke cewa faman amila minhum amalan bi amalil akhirati lid-dunya falaysa lahu fil akhirati min nasib. Duk wani aikin da ake yi a samu lahira, idan mutum ya yi shi don ya samu duniya, to ba shi da rabo a lahira. Alal misali, ana tona kabari saboda a samu lada, babu shakka, kuma halal ne kamar da shi ya zama sana'a ka tona a biya ka. Amma idan ka tona aka biya ka, idan aka tashi a lahira sai ka ce to ina lada, wuni nake in kwana a makabarta ina ta tona ramukan mutane, ba ana baka kuɗi ba? Aka ga an gama. To amma wanda ya tona kabarin domin Allah, to kaga shi zai samu ladarsa a ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa Ibnu Usaymin yake gargaɗin mu a littafin ya tafsirinsa, in ka dubi tafsirin wannan ayan, yana juz'i na 13 shafin 514, ya ce man arada al-akhira hal tafutuhu duniya. Idan kai niyyar lahira kaɗai fa, kamar misali kayi niyyar ibada, kayi niyyar tilawar alƙur'ani saboda lahira, za ka yi karatun alƙur'ani saboda lahira, za ka yi abubuwan addini saboda lahira kurum, babu niyyar duniya sam sam. To ko da ba ka yi niyyar duniya ba, Allah ya ce zai baka duniya. To ka ji ribarta. In ba ka yi niyyar duniya ba, sai Allah ya baka lahira da duniya. In ka yi niyyar duniya, sai Allah ya hana ka lahira. In ka yi niyyar lahira, sai Allah ya baka duniya da lahira. Allah ka ba mu mai kyau duniya da kiyama. Sai ya ce am lahum shuraka.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce am lahum shuraka, ko dai suna da abokan shirka ne, suna da abokai da ke musu shirka, shara'u lahum min addini, waɗanda suke tsara musu ibada ta addini, ma lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah bai yi izini da shi ba. To wannan aya da ka gani, babu wata aya kamar ta a Qur'ani, tsarin ta daban ne. Babu shakka akwai ayoyin da suka zo da bayani mai kamanta, amma tsawatarwanta a fili yake. Wannan aya, duk wani malami da zai magana akan bidi'a, to wallahi da wuya ya gama bai kawo maka wannan aya ba. Shi ne yake nuna maka haɗarin bidi'a ga rayuwar musulmi. Allah ka raba mu da ita. Allah ya kira wanda zai tsara ibada ma wani, Allah ya kira shi mushriki. Duk wanda zai tsara ibada, idan za ka tsara ma wani ibada, to Babu shakka ka zama mushriki, sai fa idan kana da izinin Allah. Waye yake da izinin Allah? Annabawa ne. Inda za mu zauna muna karanta ayoyi waɗanda Allah ya yi ma annabawa izini, wallahi suna da yawa. Saboda haka za ka ga annabi ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, da izinin Allah ne. Saboda haka akwai wani ilimi na musamman da Allah ya ba su. Yanzu idan wani malami ya kama tsara maka al'amari, ka yi kaza ka bar kaza, kaga ba shi da izinin Allah. Shi yasa da Allah ya magana akan shirka ne sai ce idan babu izinin Allah. Don haka sai mu mai da hankali, wallahi mu mai da hankali, musamman malamai, domin sai ka koma ka zama mushriki baka ma sani ba. Kai kana ganin kana koya wa mutane addini, baka san shirka kake ɗora mutane a kai ba. Ta yaya? Saboda haɗarin ƙirƙiro wata doka a Islam, ka tsara wa mutane ibada a Islam ba ƙaramin laifi ba ne. Kaga dai Allah ya kira shi shirka. Bayan ya kira shirka ya nuna mana tsananin fushin shi. Yaya tsananin fushin Allah yake? Ya ce walaula kalimatul fasli. Allah ya ce in ba don alkawari na jinkiri gare ku ba, in ba don Allah ya yi alkawari zai jinkirta azaba ga mai laifi daga kan Annabi Muhammad ba, sai an je lahira kafin za a mishi. Ya ce laƙudi al'amuru bainahum, da an gama hukunci. Da a lokacin da malami yake tsara wata ibada nan take Allah zai hallaka shi, saboda ba aikinsa ba ne. Wa yake da ikon tsara ibada? Allah ne kaɗai, banda Allah babu kowa. Saboda haka wannan ke nuna cewar bid'a tana da haɗarin gaske. Kuma in ka dubi ƙarshen ayan sai Allah ya ce, kaga da farko ya ce mai bid'a mushriki ne. Na biyu, Allah yana fushi da shi mai tsanani. In ba don alkawarin jinkirin azaba ba, da lokacin da kake bid'a Allah zai hallaka ka. Kaga na biyu. Na uku fa Allah ya ce azzalimi ne. Wa inna zalimina lahum azabun alim. Azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi. Me yasa aka kira mai bid'a azzalimi ne? Saboda ya shiga gonar Allah. Babu wanda ya isa ya ce a yi ko a bari sai Allah, babu shi. Wajibi ne musulmi ya sani da wannan. Saboda haka a littafin al-i'tisam na al-Imam Shatibi a juz'i na farko shafi na 50, al-Imam Shatibi ya ce innal mubtadi'a qad nazzala nafsahu manzilatal mudahi lishari'i li'anna shari'a wada'a shara'i'a wa alzama al-khalqa al-jariya ala sunaniha. Yace idan aka samu malami yana tsara wa mutane ibada, yana tsara wa mutane addini, ya ce da ya so da yaƙi ya aje kansa daidai da Allah. Da malamin nan ya so da yaƙi ya aje kansa ne daidai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce li'anna shari'a wa ba'a shara'i, wa ya tsara mana Islam? Allah ne. Sallah, azumi, zakka, duk wannan tsarin Allah shi yayi. Sai aka samu kai ma ka taho kana wani tsari ga mutane, ku yi kaza ku bar kaza, kaga da kai da Allah kun zan daraja guda. Allah ka tsare mu. Wa sara huwa al-munfarid bi zalika li'annahu hakama bayna al-khalqi fi ma kanu fihi yakhtalifun. To shine Allah yake tabbatar da waɗannan abubuwa guda uku a cikin ayan nan. Kuma abin da zai gwada maka cewar bid'a tana da haɗari shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Qasas aya ta 50, ya ce fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Don haka ba ka raba mai bid'a da bin son rai, abin da ransa ya nuna mar yana da kyau sai ce eh mai kyau ne, abin da zuciyarsa ta nuna mar babu kyau sai ce mara kyau ne, illa iyaka hujjan. Sai Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, akwai batacce fiye da wanda yake bin son rai? Ai zuciya ba ta nuna maka gaskiya bi gairi hudan min Allah, in babu shiriyar Allah zuciya tana nuna maka bata ne. Domin abin da ya sa ai kafirai suka ƙi yadda da manzon Allah kenan. Ya za a yi iyayenmu da kakanninmu da iyayen kakanninmu da kakannin kakanninmu a ce ba su da hankali, yanzu an haifi yaro da ya fi su hankali? Kaga zuciya kenan. To zuciya za ta fara sama tunanin shirme. Don haka in babu shiriya, Tunanin ɗan adam bata yake kai shi. Shi sa Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Misali kawai shine wanda har yanzu mutane suna yi. Mun sha ba da misali game da wannan ayar. Misalinsa wanda a yanzu har ana yi, wato shine tsara wirdi. Za ka gani har yanzu akwai malaman da suke rubuta wirdi ga mutane. Za a tsara maka ibada da ta dace da kai, don haka ko kuma a rubuta maka addu'a, a gaya maka laƙaninsa. Za a baka wannan zikiri a ce za ka ringa yinsa, don akwai wanda zai taho yana neman kuɗi. To kaga ai mun karanta Allahu latifun bi ibadihi ko? To ban san yawan malaman da ke ba da laƙanin arziki da ayan nan ba. Wannan aya, saboda haka za ce kaga wannan ayan Allahu latifun bi ibadihi, ka je kai ta karantawa sai ka karanta sau 110,000. Kana kaiwa 110,000 za ka yi kuɗi. To shi malamin da ya faɗi wannan ya ɗauki abubuwa guda uku. Na ɗaya, mushiriki ne. Na biyu, ɗan bidi'a ne. Na uku, azzalumi ne. Wa ya faɗa ayan nan da muka karanta? Abubuwa guda uku sun haɗu a kansa. Dalili kuwa, ba ka da ikon ka ce a yi, waye baka izini? Allah ya karanta mana aya ta Alƙur'ani. Allah bai ce mu maimaita wannan ayan ba ko? Allah bai ce mu ringa maimaita ayan don mu yi arziki ba. Ba za ka taɓa gani ba, kuma ba za ka taɓa jin bayanin manzon Allah ba. Bayani Allah yake mana game da shi kansa da irin ni'imar da ya mana. To saboda haka sai wani malami ya ce wannan shine lakanin arziki, ka je ka yi sau 110,000. Da ya sanya adadi 100,000, ya ajiye kansa daidai da Allah, saboda Allah ke da ikon ya ba da adadi. Saboda haka Allah ya ce ku yi azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, sallar asuba raka'a biyu. Waye isa ya tsara wannan in banda Allah? To idan kai ka ce za a karanta abu kaza sau kaza, to ka daidaita kanka da Allah. Shi ko Allah duk adadin da ya faɗa akwai hikima. Kai kuma da ka ce idan an kai 110,000, me hikimarka? Me sirrin? In kana nufin sai an kai wannan adadi za a samu arziki, ya aka yi ka sani? Kaga an yi ma Allah ƙarya. Saboda haka yasa malamai suke gargaɗin mu. Wannan zaka gan shi ƙarara ya zo a fatawar lajina, mujallar na 21, shafi na 53. Malamai, malaman sunna, Allah ya musu rahama, gargaɗin da suke mana wannan a rubuce: Al-aslu fil azkari wal ibadati at-tawqifu. Asali duk wani zikiri, duk wata addu'a, duk wata ibada, Allah ya bar wa kansa tsarawa da shi da manzon Allah. Duk wani zikiri, duk wata ibada, duk wata addu'a, wallahi aikin Allah ne ya yi, sai kuma Annabi Muhammad. Saboda ka ba mutumin da ya isa ya tsara zikiri ga wani, babu shi. Baka isa ba. In kuwa kayi, to Allah ya faɗi matsayinka a wannan aya. Wannan gashi na a fili ƙarara. Ai tambaya Allah ya ko? Kuma in ka karanta ayan zaka gani. Saboda haka wa Allah yu'badallaha illa bima shara'a. Abinda yasa Allah ya aiko Annabi Muhammad kenan. Saboda Allah yana da zaɓinsa, yana da zaɓinsa, yana so a yi sallah, sallan ga yadda ake so a yi ta, ga adadin raka'o'i, ga yadda za a yi zikiri, ga yadda za a yi hajji, ga yadda za a yi zakka, ga yadda za a fitar, azumi ga yadda za a yi, sai ya turo Annabi Muhammad. To idan wani yana da damar ya ringa tsara wa mutane ibada, to kaga aiko manzon Allah ba shi da ma'ana, ba ma'anar ai aiko Annabi Muhammad. Saboda haka sai malamai suka ce mun gane abubuwa guda huɗu ne. Na ɗaya, at-taqyid bi waqtin. Duk wani wanda zai ce ma kayi a lokaci kaza, idan ya ce ka je ka yi kaza a lokaci kaza, to da ya faɗa ka san wannan mutumin mushriki ne, azzalumi ne, mai bid'a ne. To idan bai gaya maka hujjarsa ta hadisin manzon Allah ba, saboda akwai wanda zai ce maka wannan zikirin da zan baka ba za ka yi shi ba sai ka kwanta. Wani zai ce masa wannan zikirin da zan baka ba za ka yi shi ba sai wallahi satin da ya wuce, wallahi lazim, wani ke min tambaya, wani ya ba shi wurdi ya tafi kogi ya zauna a rafi tsirara a kan yashi da ƙarfe 3n dare.
Banda halakakke kuma ya yadda. To amma da yake akwai ragowar imani, shi yasa yi tunanin bari min tambaya. Ka dubi halaka, ka tafi rafi da daddare kuma tsirara, ka zauna a yashi ƙarfe 3n dare, ba mamaki ma ruwa ya kawo ya tafi da kai. To duk wanda zai ce ka yi kaza a lokaci kaza, da ya faɗa, ka nemi istighfarin Allah, don wallahi ka bar layi. Na biyu, ko ya ce ka yi sau kaza. Kuma wannan shine musibar da muke ciki a yau. Hatta waɗanda ke ƙorafin suna tare da sunna, wanda zai ce ma ka je ka yi kaza sau kaza, waye baka damar bayyana adadi? Ya aka yi kasan in an yi wannan adadin za a cimma biyan buƙata? Yanka adadi aikin Allah ne. Na uku, ayyana waje, nan ma aikin Allah ne. Yanzu kaga wannan kafiri da ya ce wannan mutumin ya tafi rafi, wato wannan zikirin ba za a yi shi ba sai a rafi kuma tsirara, sannan a kan yashi. To kaga wannan yana kaman korafin ya san wani gaibu. Saboda haka yasa wannan mutumin ba a danganta shi ga Islam, kafiri ne babu ko shakka. Sannan kaifiya, duk wanda zai ce maka kar ka yi kaza sai ka hada da kaza, in ba za a hada da kaza ba to a bari. Don akwai wanda ma zai baka addu'a ya ce amma in ka gama dole sai an yanka rago. Me ya gama addu'a da rago? Addu'a da Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku kira ni in amsa, shi kuma ya ce a sai an hada da rago. To kaga ragon miyan gidan malam ne. Ce la yajuzu lana an naltazima fihi, haramun ne ga musulmi abubuwa guda huɗu ɗin nan. Duk abin da aka ce ma ga lokaci, ga adadi, ga wuri, ga yanda za a yi, abubuwa guda hudun nan da malami ya faɗa, hankalinka ya dawo jikinka, wallahi ka ta san barin tafarkin manzon Allah. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jauziya yake nuna mana hadarin mu yi tunanin wai za mu iya gyara musulunci. Yace wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ko mu yi tunanin za mu iya haɓaka musulunci da iliminmu, saboda haka za mu ƙirƙiro wani abin da babu shi a zamanin manzon Allah, kuma wai musulunci amfana da shi. Farkon littafin Ilamul Muwaqqi'in, a farkon littafin ya yi magana kai, kuma da ya ci gaba yana mujallar na 4 shafi na 375, sai ya zo ya yi babi musamman, sunan babin Kamalu Shari'a. Sunan babin kenan Kamalu Shari'a, wato shari'a ta riga ta cika, shari'a ta kammala. To idan ko shari'a ta kammala, ai kaga kenan babu abin da wani zai iya karawa. Don haka yasa yana da kyau mu gane me ake nufi da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Idan aka ce an gama addini, babu wani gibi da ya rage wanda wani zai iya ba da gudunmawa, babu shi. Musuluncin nan da ka gani, Allah ke gudanar da al'amarinsa shi kadai. Sai ya ce wa hadha al-aslu min ahammil usuli wa anfa'iha. Mutum ya yadda cewar Allah ya riga ya gama komai na addinin musulunci yana daga cikin mafi muhimmancin ilimi wanda ya kamata a samu ga musulmi. Sai ya ce wa huwa mabniyun ala harfin wahidin. Wannan an gina shi ne akan kalma ɗaya, umumu risalatihi bin nisbati ila kulli ma yahtaju ilaihi al-ibad. Wato ba za ka tabbata musulmi ba sai ka yadda cewar manzon Allah saƙon da ya zo da shi ya game duk buƙatar ɗan adam. In dai buƙatar ɗan adam akan addini ne, manzon Allah ya game da shi. Baka tabbata musulmi ba sai ka yarda da wannan. Zuciyarka ta ƙudurta cewa saƙon nan da manzon Allah ya zo da shi cikakke ne, saboda haka baya buƙatar gyara, baya buƙatar a samu wani malami daga baya wanda zai zo ya warware mushkiloli, ko kuwa dama annabi ya bar wani abu a ɗaure saboda haka shi zai buɗe shi. Babu wannan. Kafin ma ka tabbata musulmi sai ka yarda cewa manzancin annabi Muhammad ya game bayi, ya game maslaha ta bayi gaba ɗaya, fi ma'arifihim wa ulumihim wa a'malihim, da ayyukan da muke buƙatar mu yi ma Allah, ilimin da ya kamata mu sani game da addini, duk wani abu da ya shafi shari'a annabi ya zo da shi. Saboda haka annabi ba duniya ba sai da ya gama. Wa annahu lam yuhwij ummatahu ila ahadin.
Manzon Allah kafin ya rasu bai bar al'ummarsa suna buƙatar taimakon wani ba, bai bari ba. Saboda haka yasa ma yana daga cikin abin da malamai suke cewa hikimar da ta sa manzon Allah bai bar wasiya ta kalma ba, don ya nuna maka inda ya bar wani ya ce na bar muku wani, to wannan yana iya hawa gurbin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ƙi faɗa, ya bar duniya bai ce komai ba. Ya nuna maka babu wanda zai hau gurbin Annabi Muhammad, babu shi. Tun da manzon Allah ya rasu, duk abin da muke buƙata ya karantar da mu. Saboda haka ba ma buƙatar kowa. Ya ce hataju ilaihi ibad. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wai abin da yan adam ke buƙata a ce annabi ya bar mu, muna da buƙatar shi a wajen wani, ila man yuballighuhum anhu ma ja'a bihi, ana buƙatar a samu malami wanda zai isar da ilimin da annabi ya zo da shi ga al'ummar manzon Allah. Ya ce wallahi babu. Wa umumun bin nisbati ila kulli ma yahtaju ilaihi. Saboda haka duk abin da ɗan adam yake buƙata, ya ce fi usuli dini wa furu'ihi, abin da ya shafi ilimin tauhidi da abin da ya shafi ilimin fiqihu, ya ce fari salatuhu kafiyatun shafiyatun ammatun. Saƙon da annabi ya zo da shi ya isar, ya gamsar, kuma ya game komai. Saboda haka yake cewa la tuhwij ila siwaha, al'umma ba ta buƙatar wani ilimi wanda annabi bai zo da shi ba, in dai game da Allah ne. Wala yatimmul imanu bihi illa bi isbati umumi risalatihi fi haza wa haza. Ba zai yiwu ka ce kai musulmi ne ka yarda da manzancin Annabi Muhammad ba, wallahi sai ka yarda da wannan ka'ida, sai ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar komi ba. Kafin annabi ya tafi ya karantar da mu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce qad tufiya Rasulullah wa qad allamahum kulla shay'in hatta adaba takhalli. Kafin manzon Allah ya bar duniya sai da ya karantar da musulmai duk wani ilimi, har yanda ɗan adam zai biya buƙatarsa, yanda za ka yi fitsari da yanda za ka yi bahaya, yanda ɗan adam zai yi fitsari da yanda ɗan adam zai yi bahaya da yanda zai yi tsarki. Kaga in aka ce an koya wa mutum ma tsarki kawai, kai ka sani babu wani ilimin da ya rage. Saboda haka sai ya ce to ba nan ba kawai ba, adabal jima'i, hatta yanda ɗan adam zai yi jima'i sai da manzon Allah ya karantar, wan naumi, yanda ɗan adam zai yi bacci, wal qiyami, yanda ɗan adam zai tashi yana filfilu, wal qu'udi, tsayuwar sallah da zaman sallah, wal akli, da cin abinci yanda kamata a ci, wa sharabi, da abin sha, ya ce war rukubi, da yanda za a hau abin hawa, wan nuzuli, da yanda ya kamata a sauka daga kan abin hawa, wa safar, yanda za a yi tafiya, wal iqamati, yanda ya kamata mutane su zauna a gari, ya ce wasamti, da yanda ya kamata mutum ya sabar ma kansa rayuwar shuru, bil kalami, da kuma inda yake cancantar mutum ya yi magana, wal uzla, da inda ya cancanta mutum ya ƙaurace wa mutane, ya ce wal hulɗa, da inda ya kamata a ce kana hulɗa da mutane, wal gina, da yanda ake amfani da wadata, ya ce wal faƙari, da inda ake kulawa da talauci, wa sihhati, da lafiya, wal maradi, da rashin lafiya, wa jami'i ahkamil hayati, duk wani hukuncin da ya shafi rayuwa, wal mauti, da na mutuwa. Ya ce hatta ilimin ma da ya fi ƙarfinmu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ilimin da ya fi ƙarfinmu wanda har abada ba za mu same shi ba. Ya aka yi har abada ba za ka samu ba? Domin annabi ke gaya mana al'arshin Allah. Har ka bar duniya ba za ka ga al'arshi ba. Amma annabi yana gaya mana ga al'arshi, ga yanda take, ga masu ɗaukanta, ga yanda za ta kasance a ƙiyama. Manzon Allah ya mana bayani da alkursiyu. Annabi ya gaya mana mala'iku ba ma ganin su, aljanu ba ma ganin su, annaru wal janna, ya gaya mana wuta da aljanna, da ‘yan wuta da ‘yan aljanna, wa yawmal qiyama. Duk wani ilimi in dai ya shafi addini, wallahi babu abin da manzon Allah ya rage. Saboda ka a ce wai daga baya za a samu wanda zai gaya maka wani laƙani. Saboda ka zaka jana cewa ai ga wani malami ya san sirrin Fatiha daga wurin Iblis ko? To sirrin Fatiha inda daga manzon Allah ne, ai ba sirri. Saboda manzon Allah ya karantar a bayyane, muna da hadisai ratata game da ilimin Fatiha, amma ce ya san sirrin Fatiha.
To boka ne. Ba maganar sirrin Fatiha ba ne, yana so ya raba ka da Allah ne kurum. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa bil jumla, a dunkule, faja'ahum bi khairid dunya wal akhirati bi rummatihi. A dunkule Ibn al-Qayyim ya ce a taƙaice, in dai alkhairin duniya da lahira ne, in ka ce kana neman sa a wajen wani wanda ba manzon Allah ba, wallahi ka yi aikin banza. Don Allah ya san da duk wani malami, amma bai aiko shi ba, ya aiko wa Annabi Muhammad. Saboda kai Allah yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu, in dai za ku bi manzon Allah za ku shiri. Amma idan ka ce za ka bi malami ya dinga tsara maka yadda za ka yi, ya ce lam yuhawwijhumullahu ila ahadin siwahu. Duk Alqur'ani babu inda Allah ya ɗora al'umma ga wani in banda manzon Allah. Saboda ka za a ce ati'ullaha ati'ur rasula, shikenan ati'u ya ƙare. Na gaba sai aka ce wa ulil amri, babu ati'u. Saboda haka babu kamar manzon Allah. Ana biyayya ga shugabanni ne idan sun yi umarnin da ya dace da umarnin Allah da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka babu ko shakka duk mutumin da zai tsara ma mutane wani abu da za su aikata a matsayin ibada yana gamuwa da abubuwa guda uku. Na ɗaya, Allah ya tabbatar mai shirka ne. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Na biyu, Allah ya tabbatar yana tsananin fushi da mai yin haka. Saboda haka yasa ya ce in ba dan yayi alkawarin jinkirin azaba ba, daga lokacin da wani yake tsara ibada ma wani, nan take Allah zai hallaka shi. Amma Allah ya yi alkawari zai jinkirta. A ƙarshe fa Allah ya tabbatar azzalumi ne. To meye za makomar azzalumai?
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
To nan kuma Allah ya haɗa azzalumai gaba ɗaya. Dama hikimar lahira kenan, saboda a hukunta azzalumi. To kaga wanda ya bid'a shi kuma ya cuci Allah ne. To Allah ya haɗa azzalumai gaba ɗayansu, Allah ka saba ma ciki. Da wanda zai cuci Allah hakkinsa na addini, da wanda zai cuci bayin Allah ya ƙwace musu dukiya, da wanda zai hallaka su, duk wani azzalumi Allah ya ce tara zalimina mushfiqina mimma kasabu. Za ka ga azzalumai suna tsananin tsoro. Dalilin me? Saboda abin da suka aikata. Saboda ka in ka lura, azzalumi bai ji tsoron Allah ba a duniya, domin da ya ji tsoron Allah da bai zalunci ba. Bai ji tsoron Allah ba a duniya, saboda haka in zai kashe mutum baya ma shakka, gani yake ma abin daɗi ne, sai ya kashe, ya ƙwace dukiya, ya wulaƙanta, ya yi fyaɗe. Ai kaga bai ji tsoron Allah ba ko? To shi ya sa a lahira ya samu tsoron da babu kamarsa. Allah bai kira shi alkhawfu bai ce al-ishfaqu. Tara zalimina mushfiqin, zaka ga azzalumai masu tsananin tsoro. To wannan ya dace da hadisin manzon Allah. Saboda ka musabar mu kanmu wannan hadisin ya kamata mu haddace shi, mu riƙa tuna shi har ranar da za mu bar duniya. Me hadisin? Wallahi hadisin yana da fa'ida. Manzon Allah ya ce Allah da kansa ya yi rantsuwa, kaga alhadisul qudusi kenan. Allah ya ce wa izzati, na rantse da buwaya na, la ajma'u ala abdi khawfaini, ba zan haɗa tsoro biyu ga ɗan adam ba. Sai da Allah ya rantse, Allah ba zai haɗa tsoro biyu ga ɗan adam ba. Wala ajma'u lahu amnaini, ko ba zan haɗa kwanciyar hankali biyu ga ɗan adam ba. Allah ba zai haɗa maka tsoro biyu ba, Allah ba zai haɗa maka kwanciyar hankali biyu ba. Saboda haka fa in aminani fi duniya, idan ya sake da ni, ya saki jiki da ni, bai ji tsoro na ba a duniya, a khaftuhu yawmal qiyamah, to a ranar tashin kiyama dan ba shi tsoro.
Don haka duk wanda bai ji tsoron Allah ba a duniya, ya zauna da jira zai ji tsoron Allah a lahira. Kaga kenan ya kamata mu sabar makawunan mu tsoron Allah daga nan. Allah ya ce wa idza khafani fi dunya, idan dan adam ya ji tsoro na a duniya, ammantuhu yawmal qiyamati, a kiyama kuma sai in bashi amana. To dama amfanin tsoron Allah kenan. Me ya hana ka kasaci dukiyar wani? Tsoron Allah. Me ya hana ka yi zina? Tsoron Allah. Me ya hana ka yi fyaɗe? Tsoron Allah. Me ya hana ka kashe mutane, ka yi ƙwace? Tsoron Allah. Ko? To kaga in ka ji tsoron Allah a duniya, a lahira sai ka tashi lafiya lafiya. Amma idan ka nuna babu Allah, saboda ka ƙarfinka zai baka, ka iya riƙon bindiga ko ka san yadda za a samu babba, saboda ka za ka iya hallaka kowa saboda ka ji daɗin duniya. Kaga kenan ka saki jiki game da Allah a duniya, kana ganin Allah bai ganin ka. Sai Allah ya ce to ka jira haɗuwar mu a lahira, za ka ji tsoro. To abin da Allah ya fassara mana a nan kenan, ya ce tara zalimina mushfiqina, za ka ga azzalumai suna tsoro. Menene tsoron? Mimma kasabu, saboda abin da suka aikata. To amma tsoron nasu zai amfani ne? Tsoron azzalumi a lahira ba zai amfani ba. Shi yasa sai Allah ya ce wa huwa waqi'un bihim, wannan abin da suke tsoron babu makawa, nazilun bihim la mahala, sai ya same su, saboda duk wanda ya zalunci sai an mai sakayya. To kaga kenan tsoron da suke mabai da amfani. Wannan kamar da Allah ya kawo ne a suratul Kahfi aya ta 49, wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa, tara zalimina mushfiqina mimma kasabu, zaka ga azalimai suna tsoro. To shi tsoron mumini a duniya ya amfane shi. Tsoron mumini a duniya yana amfanarsa, saboda Allah ya ce innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladina hum bi rabbihim la yushrikun wal ladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Sai Allah ya ce me? Kaga da Allah ya ƙirga siffofin bayansa, siffa ta farko ita ce tsoron Allah. Saboda duk sallarka, duk azuminka, duk wani alkhairin da za ka yi, in baka bar sabon Allah ba, ibadarka ba ta da tasiri. Saboda ka sai Allah ya fara da alladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, sannan aka ce walladhina hum bi rabbihim yu'minun, walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, sannan aka kawo ibada. Ashe kaga tsoron Allah shine farko. Tsoron Allah shi ke raba mutum da shirka, tsoron Allah shi ke sa mutum ya dage ta wajen kusantar Allah, tsoron Allah shi ke sa mutum in yayi alkhairi ya riƙa ganin ma alkhairin ba a karɓa ba. To sai Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka ingantattu, fi rawdatil jannat, waɗannan suna dausayin gidajen aljanna. Allah ka samu ne. Kaga Allah ya yi bayanin azzalumai, sai ya ce to waɗanda suka yi imani kuma Allah yana kai su dausayin gidajen aljanna, wanda ita ce liyafa gare su. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna samun duk abin da suka so a wurin Allah. Sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, wannan ita ce falala mai girma. Saboda ka kai ƙoƙari ka rabu da duniyan nan ba tare da ka tsara ma wani ibada ba, illa ka karantar da shi abin da manzon Allah ya tsara. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka bar duniyan nan baka zalunci kowa ba, baka zalunci Allah ba, baka zalunci bayin Allah ba. Sai Allah ya ce to makoma ita ce dausayin aljanna. Sai Allah ya daɗa tunatar da mu wannan ni'imar. Me ya ce?
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. أم يقولون افترى على الله كذبا، فإن يشأ الله يختم على قلبك، ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Yace zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu. Wannan albishir ne Allah yake ma bayinsa. Albishir ne, saboda haka mu dage mu ga cewar mun yi imani, mun yi ayyuka masu kyau, don abin da Allah ke faɗa kenan, alladhina amanu wa amilus salihati. Imani da aiki na ƙwarai, ba wai imani kadai ba, aikinka kuma ya zama mai kyau. To Allah yana mana albishir, alladhina amanu wa amilus salihati. Sai Allah ya ce qul, ka gaya wa mutanen Makka, la as'alukum alaihi ajran, bana neman lada akan isar da manzancin Annabi Muhammad gare ku, manzancin Allah gare ku. Allah ke gaya ma Annabi Muhammad, bana ka gaya musu bana neman lada, ku biya ni lada akan isar da manzancin Allah gare ku. Abinda kawai nake so da ku, illal mawaddata fil qurba, soyayya ta dangantaka na da ku, soyayya ta dangantaka na da ku. Don a wannan ayar akwai kuskuren fassara da aka yi, ana kuskuren fassara ƙwarai, saboda haka yasa malamai suka yi ta matashiya a kai. Allah ya ce wa man yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna. Allah yana ƙara zaburar da mu, ya ce duk wanda ya aikata mai kyau za mu ƙara mar lada akan aikin da ya yi. Saboda haka yanzu misali inda za ka yi sallah ɗaya, kar ka ɗauka lada ɗaya za a baka. Nazid lahu, za mu ƙara mar fiha husna, mu ƙara masa kyawawan lada a kai. Kai kayi ɗaya sai a baka lada 10, wani a bashi lada 70, wani a ninka mar ninkin ba ninki. Inna Allah gafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan godiya ne. Akwai hadisin da Imam Bukhari ya kawo, zaka gani a tafsirin wannan aya. Hadisin yana sahih Bukhari, hadisin 4818. Sa'id ibn Jubairin tabi'i yake ba mu labari, ya karanta ayan nan a gaban Abdullah bin Abbas, ya ce su'ila an qaulihi, sai aka mar tambaya, to ga abin da Allah ya ce annabi ya gaya wa mutanen Makka, ban nemi ku biya ni lada ba sai dai soyayya fil qurba. Me fassara nan? Ana tambayan sai shi tabi'in sai ya karambani. Kasan ana samun irin waɗannan, malami na zaune, wani zai yi tambaya, kafin malami ya ba da amsa sai wani daga cikin makusantan malamin kawai ya ba da amsa. To abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan. Wani ya yi tambaya, me ma'anar illal mawaddatu fil qurba? Abdullahi bin Abbas kafin ya ba da amsa sai Sa'id ibn Jubair ya ce illa an tawaddu zawi qurba Muhammadin, ni ban nemi ku biya ni lada akan isar da saƙo ba, sai dai ku so dangin manzon Allah, ku so dangin Annabi Muhammad. Wato iyaka ladar da zaka biya annabi shine ka so danginsa. Yana rufe baki sai Abdullahi bin Abbas ya ce ajjalta, kayi garaje, da ka dan jinkirta malami ya faɗa da ka samu ilimi, kayi garaje. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa ai wannan amsar da ka bayar, inda a ce ma kayi tunani zaka gane ba ta yi ba, da zaka gane. Innahu lam yakun batun min Quraish, domin duk Qurayshawa babu tsatso guda illa li rasulillahi minhum qaraba, face annabi yana da kusanci da dukkansu. Saboda haka duk wata kabila ta Qurayshawa annabi yana da kusanci da ita. Saboda haka in ka ce ma'anan ayan ban nemi ku biya ni lada ba sai dai ku so dangina, ashe kenan son dangin Annabi Muhammad ya zama ladar isar da saƙon shi gare ka, ya nuna za ka so musulmi ka so kafiri. Saboda ai dangin annabi ba dukansu ne suka musulunta ba, ko ba haka ba ne? Ba duka dangin ba ne suka musulunta. Ya ce to idan ka ce ai ladar annabi shine mu so danginsa, ai akwai dangin manzon Allah da sun mutu kafirai, to ya za a yi kaso kafiri? Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce ba haka ba ne. Ya ce masa abin da annabi sallallahu alaihi, abin da Allah ya faɗa, lakin qala illa al-mawaddatu fil qurba, abin da Allah ya faɗa kawai kenan, wato soyayya makusanci. To a nan shine Ibnu Taymiyya in ka dubi littafinsa da ake kira Minhaj Sunnatun Nabawiyya, yana juz'i na 4 shafi na 26, Haka kuma shafin 562 da ya kawo fassara Abdullahi bin Abbas, sai ya ce kana min kibari ahlil baiti. Idan ana maganar makusantan annabi, to ai shi kansa Abdullahi bin Abbas yana ciki ko? Abdullahi bin Abbas dan babban manzon Allah ne, ashe kaga yana cikin makusantan manzon Allah. Walakin qala, saboda ka kiyaye larabci, idan baka lura da shi ba sai ka yi mummunan kuskure wajen fassara. Yace illal mawaddata fil qurba, fil qurba, soyayya saboda kusanci na da ku. Yubayyin zalika annar rasula, shine Ibn Taymiyya ya ce ai annabi Muhammad la yas'alu ajran aslan, manzon Allah bai taba neman a biya shi ladan aikin da yayi na isar da manzancin Allah ba. Inna ma ajruhu ala Allah, ladar manzon Allah tana wurin Allah. Kuma Allah ya gaya mana duka manzanni haka nan suka yi ta faɗa. Wa alal muslimina muwalatu ahlil baiti, amma dole ne musulmai su so zuriyar manzon Allah, dole ne musulmi ya zama yana son dangin annabi Muhammad. Sai ya ce amma son dangin annabi bi adillatin ukhra ghairi hadhihi al-aya. Idan za ka yi magana akan aso dangin annabi, kar ka ɗauko wannan ayan, wannan ayar ba ta magana akai. Ya ce domin kuwa abin da take karantar da mu, idan aka ce almawaddatu li zawil qurba daban da almawaddatu fil qurba. Almawaddatu fil qurba shine soyayya saboda kusanci. Wato annabi yana cewa ni ban ce ku biya ni lada ba, amma abin da kawai nake roƙonku shine soyayya saboda kusanci na da ku, wato kar a samu ƙiyayya tsakanina da ku. Wannan ya zo ne a farkon musulunci, lokacin manzon Allah yana garin Makka. Saboda haka yasa idan ma ka ce ai wannan ayat tana magana akan zuriyar manzon Allah a so su, shine sai Ibn Taymiya ya ce to ai lokacin da Allah ya saukar da ayan, Sayyiduna Ali bai ma auri Fatima ba, bare ma a haifi ƴaƴan, bare ma a yi maganan son Ali da Fatima da ƴaƴansu. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.